يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Akarmakallah Sheikh Ahmad bin Umar Kano ma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, akramakallahu, an ba da ƙoƙari matuƙar gaske game da karantar da al'umma da yi musu fatawa da gudanar da ibadodi a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya saka da alkhairi.
To, amin, amin.
A tun kafin mu kammala azumi, mun ta samun saƙonni a cikin social media cewa masana ilimin falaki sun yi bayanin ba za a ga wata ba ranar Asabar, don haka bana 30 za a yi, sai ranar Litini za a yi sallah. Saboda ba za a haifi wata ba sai ƙarfe 9. To akramakallahu, ba mu san me za ku ce ba game da wannan.
To, bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Lalle ko shakka babu, ita wannan sanarwa ta masu falaki an same ta tun daga wata babbar cibiyarsu ta duniya, a Markazul Falaki a Duwali. Sun hitar da cewa ko da ƙasashen da za a dibi wata a 29 a ranar Asabar, to za a samu wahalar ganin wata ɗin saboda wannan dalili da an ka faɗi na magana sadda za a haihi wata ɗin ba za a iya ganin shi ba. Lalle sun yi bayanin wannan ne, amma ba yana nihin duniya gaba ɗaya ba za a iya ganin shi ba. Kuma a ƙa'idan musulunci, ko da masu falaki sun ce ba za a iya ganin wata ba, za a bi koyarwar sunna ta cewa a dai je a dibi wata. Kuma bisa ga ittifaƙin malamai, duk da ilimin falaki ilimi ne, to amma tunda a alamul alami na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce sumu li ru'yati, ya yi magana ru'uya, ya allaka azumi ga gani. To in an ka ga wata, ko da ranar da su masu falaki suka ce ba za a iya ganin shi ba, to in fa an diba an gane shi, to nan za a aje wannan ilimi na falaki sai a dawo ga zahirin shari'a. Don haka inda an ga watan da shi kenan, amma kuma su gare su sai su ce muta'azziru, abu ne mai wuya a wuraren da sun kace. Don haka lalle haka abin yake. An yi ta faɗin wannan, kuma an bi duk masu bin harkar wata ɗin za su ga lalle ga wannan lokaci ba a yi wuladatu shahari ba. To kuma lalle zai yi wuya, ko masu falaki nan namu nan duk sun ce ba zai yi a ga wata ba munan wajejen. To wannan dai shine abin da ke faruwa.
Na'am. To akramakallahu, game da wannan bayanin na cewa azumin bana za a cika shi 30 saboda ba za a ga wata ba. To sai ga cece ku cece ana ta samun shi tsakanin mutane, suna ƙalubalantar shugabanni na kwamitotan ganin wata tun daga fada mai martaba sarkin musulmi da sauran dai malamai, suna hangen kamar abun son zuciya ne ko kuma gwamnati ake biya da sauransu. Ban san me za a ce ba game da wannan cece ku cece da jama'a kai ta yi, kuma ba tare da suna da wani abu da suka dogara a kai ne ba.
Mun kwashe dare har zuwa yau mutane suna ta fuskantar mu da irin wannan. Amma tambayar da za a yi ma mutum shi wanda ya ci, za ka tambaye shi shin ya ga jinjirin watan shi?
Na'am.
Sai ce a bai gani ba, amma wani ya bugo mashi waya. To wannan wanda ya bugo maka waya ya gani, shi an je an tabbatar da shi. Watan wata na da wani al'amari, ganin shi tabbatar da shi, ba mujarradin da mutum ya ce na ga wata ba ya tabbata. Tun zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ai kaga wanda ya zo ce mashi na ga wata, sai da ya mashi ta haƙiƙi. Kai musulmi ne? Wata irin wannan shi ta haƙiƙi, kuma ya danganta da irin tambayoyin da za a yi wa mutum, gano shi wane ne, menene matsayin shi ga addini. Tunda ta nan ne za a iya bambanta tsakanin adili da wanda ba adili ba. In adilai biyu ne kaga shi kenan, in jama'atun mustafila ne wannan an riga an sani ga wata ko ina an gani. To addinin nan an gina shi bisa ga bin ƙa'idodi da dokoki, ba za a bi son zuciya ba, bai kamata kuma a bi son zuciya ba.
Kuma mun riga mun sani shi dai ibadan nan ta azumi ko kuma ma wata kwana 29 ne ko kwana 30. Yana kwana 29 yana 30. To a duk lokacin da an ka diba wata ba a gani ba, shikenan. Lalle da an samu ƙorafi daga fadan mai alhorma sarkin musulmi. To mahi munin ƙorafi da aka samu shekarar bara da wata shekara can da ta shuɗe, wadda an samu wurare da daman gaske waɗanda sun bayyanar da sun gani. To amma ita fada mai martaba sarkin musulmi sai bata karɓa ba da baya. Kuma wannan malamai sun yi ƙorafi saurin rihewar da aka yi, a ce lokaci zuwa ƙarfe 9 an rihe, ba za wannan duk an tattauna wannan. Ba zan manta ba, mu ma nan kwamitin ganin wata na wancan lokaci na majalisar shura na UCC. A wancan lokaci ni ka shugabancin kwamitin da ya shahi alaƙa da harkar wata da lokutan sallah, amma ita majalisar shura ɗin. To a wannan lokaci sai da an ka sa ita majalisa tassa da sunan kwamiti a rubuta ma mu rubuta ma mai alfarma sarkin musulmi a cewa ga ƙorafin majalisar shura ta malamai, saurin kulle wannan da aka yi da rihewa. Su Saudiya abin da yasa suka haka, hanyoyin sadarwa su ba kamar namu ba. Sannan muhimmancin da an ka ba watan ga mahakim, duk mahakim ɗin nan ranar da aka ganin wata duk buɗe suke. To yana da bambanci da mu nan. To wannan lokaci duk an yi wannan da akwai irin wannan, amma dai bai yawwa kawai sai ka ce kai shi kenan baka yarda da abin da sun ka ce ba. To kuma a lokacin da an ka faɗi da kai an ka ɗauki azumi, yanzu kuma sai ka ce saboda son ranka ka ce kai baka yarda ba, ko ka zazzagi shugabanni, ko ka ce in su ka ansa azumin ma su su ce ga a ansa, da dai kalmomi na su'ul adabi. Kuma abin da 'yan uwa za su sani, sanda duk ce har yau da wani ya ga wata, to wace hukuma ta tabbatar da wannan wanda ya ga wata? Shi ɗaya haukan shi. Ko da kai ka ga wata, kai ɗaya ne haukan ka, ko shi kuma cewa an kai in watan Shawwal ne to ka aje azumi amma ɓoye. Ba a yadda ka yi intihaki ba, ka hito hili ka keta alwarmar wata ka zo ka ci gaba da cin abinci. In na ajiyewa a Malikiya da sauran mazhabobi ga ajiya ma, watan ajiya ta hi nauyi wurin bisa ga ɗauka. Kaga yanzu akwai malaman da ga ɗauka adili guda zai iya sa a ɗauka, amma sai suka ce ga ajiya adili guda bai iya sa a aji. To irin waɗanga dai matsaloli za a same su, amma mi an magani? A koma ga ilimi, kuma a yi aiki da ilimi, kuma a aje son zuciya, a koma ga harkar ilimi. Sannan mutum ya kusanci malamai, malamai su yi mishi bayani wa wannan mataki dole, tunda ba mu ɗai ba. A sadda muke ranar Asabar 20 da wata, 29 ga wata, ai muna da yawa ƙasashen duniya. Muna da yawa. To kuma mafi yawan su duk sun ce ba su gani ba, sai kamar wasu wurare guda biyu da aka faɗi. To sannan ai akwai ma ƙasashen da ran Asabar ɗin 28 gare su, tun daga irin su Indonesia, Bangladesh, Brunei, irin su Indian, irin su Iran, irin duk waɗannan ƙasashe. Amma kaga an samu bambanci tsakanin ita Afghanistan, kaga su suna makwabtaka da waɗanga ƙasashe, amma su sun gani. To kuma su imara ce ta musulunci, su ma kaga sun hito sun yi sanarwa, babu laihi kaga wannan shu ga wanda a can. Amma yanzu ba a kai matsayin cewa babu amma in nuƙila, wata in an ciranto ganin wata daga wata ƙasa ya game duniya, saboda babu daula ta musulunci shi aka samun matsala. Na'am.
Akramakallahu, to da yake dai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ake koyi ga dukkan ibadodi. Shin zamaninsa an samu lokacin da ya cika azumi 30?
Riwaya ta tabbatar da an taɓa cika wata guda, wata wani wata an diba watan Shawwal ba a gani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni a tashi da azumi. Sai bayan an tashi da azumi hantsi yayi, aka samu wannan ba ƙauyen wanda ya zo da shirin idi ya tabbatar da ya ga wata, kuma Annabi ya yarda alaihi salatu wassalam. Kaga wannan ga wata ga ajewa ne. Annabi ya ba da umarni cewa aje a aje, wanda ga ƙa'idar musulunci da yanzu za a ce ga wani gani ya tabbata kuma tabbatacce, masarautar mai alhorma sarkin musulmi ta karɓe shi, yanzu nan sai a sanar da mutane cewa to a aje azumi, gobe aje a yi idi. Ita idi sanda duk an ka ɗaka gobe sai aje a yi idi, da shi kenan yayi. To kaga abin da ya taɓa faruwa kenan. Sai kuma guda wanda an tabbatar da ba a ga wata ba gaba ɗaya yayi 30, wanga yayi niyyar yin 30 sai an ka zo mishi da labarin ganin wata, wanga kuma yayi 30 ɗin gaba ɗaya. Wurin ɗauka da yawa an ga hadisin Ibnu Umar, shi ya zo ce ya ga wata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni a je a ɗauki azumi. To.
To kaga tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya karantar, ko da bai taɓa mayin 30 ba, sai ya ce a je a diba wata, sumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi fa in gumma alaikum. Wata riwaya fa in gu'ugubiya, in an rihe maku watan ba ku gani ba, to fa akmilu iddata, in ga Sha'abana ne can ɗauka, ku cika 30. Shi ma in na ajewa ne kaga za a cika in ba a ga wata ba. Don haka shari'a ta riga ta gabata, ko da bai taɓa yi ba, tunda ya ce in ba a gani ba a cika.
To akramakallahu, yanzu me hukuncin ƙasashen da sun kai sallah? Irin Afghanistan yanzu da Niger duka sun yi sallar Idi yau.
Ai ita Afghanistan ba ma wani ba wani kokanto, yadda ba a kokanto a Saudiya misali in sun ce sun gani ko sun bi. To haka ba a kokanto, domin ita imara ma ce yanzu ta musulunci. Ita yanzu ƙasa ce, daula ce, ba masu da wata doka banda littafin Allah yanzu da sunna. Su yau ai imara ce ta musulunci. To amma kaga duk da haka nan maƙwabtansu ba su ɗauka ba, saboda an riga yanzu an tahi babu wata, kowa na da ganin su, an tsaya bisa ga haka yanzu. Mahi yawan fatawoyin duniya haka suke. Tunda yanzu ai lokacin da an kai wancan ɗauka akwai wasu ƙasashe waɗanda irin Bahrain da sauransu waɗanda ba su ɗauka ba. To don haka yanzu ganin su ci wannan imara ce ta musulunci. Su ma maƙwabtanmu jamhuriyar Nijar muna yi musu fata alkhairi, watan tun da dai gani za a yi ba mu san hukumomin su yadda suke ba wajen tabbatarwa. Ai da mun daɗe muna shan bamban da su. Bara ma ai haka an ka yi, mun sha bamban a wurin sallah. To wannan kaga fata alkhairi cewa tunda dai akwai malamai Nijar, akwai hukumomi da ƙungiyoyi na addini, ai ba za su yadda ba a ce kan son zuciya. Misali a ce an gwamnati na son a yi sallah ranar kaza, ba yawa. Ko munan ma da za a ce bisa ga son zuciya ga wata mun gani, sai gwamnati ta ce bata yadda ba, ai ba za a bi gwamnati ba. Kaga tunda wata inna mada'atu fi ma'rufin. Amma tunda ko ina ne an kaga watan sai hukuma ta shigo ta tabbatar, ko wani babban kwamiti wanda hukuma ta naɗa. To wannan dai shi yasa muna yi musu fata alkhairi bisa ga su ilanin da sun kai na gani da kuma suka yi sallar su, amma bai hau kanmu ba.
Na'am. Akramakallah, me hukuncin musulmin nan ƙasarmu wanda bai ga wata ba kuma hukuma bata sanar da an gani ba, ya aje azumi? To me an makoma ta yi, me hukuncin da ya haushi?
Na farko dai ya saba karatu kuma ya bi son zuciya, sannan ko shakka babu ƙin azumin nan da ya intihaki. In an ɗauki mazhaba mai sauƙi a ce zai yi ranka azumin ya tuba, ba ɗora mashi kafara ba. Imamu tun da ai a Malikiya ne ci da gangan ya ka wajabta kafara, su ko a saura sai dai in jima'i ko muqaddimatul jima'i an kai da gangan. To don haka alal aƙalli abin da za mu ce ba mutum sai watan fatawar sai ya ranka. To amma fa mutumin da ya yi da gangan bai sani ba in ya ranka to ko an karɓa ko ba a karɓa ba, akwai matsala. Da akwai wanda ya bugo mai ce to malam shi ya yadda ya ji ba a ga wata ba, to amma tun da ya yi 29 kuma ya ji wasu ƙasashe sun gani, to yana iya dai shi dai ya gaji da azumin nan. Shin yana iya ya aje can da baya ya ranka tun da ya ɗauki cewa Malikiya ita ɗaya adda kafara? To ya aje. Ni ce to da ka yi ma Allah ganganci. Allah ya ce wala tubdilu a'malakum, bai yawa kai ganganci. Kuma sannan lokutan da kace kana da tabbacin kana kai gobe, kana da tabbacin har kana wuce sallar. Don haka wasa da addini, mutum ya ce shi ya gama. Yanzu haka wata mata ta bugo suna ta takaddama da mijin. Mijin ya ce shi wallahi tallahi ya gama azumi. To ita ta ce shi kenan ne, sai dai daɗa dole ita tambaya ta dole ta yi mashi abinci ya ci. Ɗiya ne sun rabu biyu, wasu ɗiya sun bi uwa, wasu ɗiya sun bi uba, sun zanna sun ci abinci. Ya ce dole shi ya kai ƙarshen azumi, don me za a ce ai azumi 30? To kaga wannan saba ma shari'a ne, wannan wasa da addini ne, wannan ganganci ne da izgili. Bai halatta ba. Kuma gada mutum ya sa azumi na ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar, mutum ya zo ya yi wasa. Na'am.
Akramakallahu, to game da sallar tarawihi da tahajjud. Yanzu ga ya yau muna 30 ga wata.
Na'am.
Shin an jima bayan sallar isha'i za a yi tarawihi da tahajjud ko dai daga jiya an gama?
A'a, ba za a yi tarawihi ba, ba za a yi tahajjud ba. Shi a tabbatattan magana.
Kuma shi a fatawoyin majalisu na malamai da ma kibarul ulama duka sun hitar da fatawar cewa matuƙar wata ya cika 30 ba za a yi tarawihi ba. Suka ce dalili, tarawihi ya ta'allaku bisaumi. To ba a yi ba. Inda farko ne, misali ana yin sallar magariba sai an ka ga wata, to abin da ya kamata ga musulmi nan da an yi isha'i su yi tarawihi in an samu labarin ganin wata, sai ya zama kaga kowane azumi an haɗa shi da nashi tarawihi. To amma yanzu dai wanga azumi na ƙarshe shi bai samu nashi tarawihi ba, amma kuma Shawwal ne da rana ta faɗi yanzu ƙaulan wahida an shiga cikin watan Shawwal gare mu nan da yake 30 yau gare mu, sai ga mutanen da yau yake 29 gare su, 29 gare su. Har su ma akwai su 'yan falaki sun ce lalle waɗannan ƙasashe sun haɗi ƙasashen da yana da wuya ma su ma su iya ganin watan a yau.
Minti 5. Na'am.
Yana da wuya su iya ganin wata a yau. To sai kamar ga irinsu. Kaga su kenan, amma mu dai ba za mu yi tarawih ba, sannan babu tahajjud, sai dai sallolin dare da an ka saba.
Akramakallahu, masu itikafi da dama daga cikin sun shigo itikafi da niyyar 10 na ƙarshe, kuma suna ganin cewa gajiya a ga wata yau su hito. To ba a ga wata ba, wasu sun hita, wasu na nan cikin masallaci. To me hukuncin itikafin su?
To ai mun yi ta yin bayani ga 'yan uwa masu itikafi cewa duk wanda ya shiga itikafi na ƙarshe, ai sunan ma abin itikafin taran ƙarshe an ka ce?
Goman ƙarshe.
Da sunan ma itikafin asharul awahir, 10 na ƙarshe, awwalan sunan shi kenan. To mutum fa bai gama itikafi ba sai an tabbatar da wata ya cika 30. Amma ya hita bai cika 30, bai cika kwanukan nan ba, to gaskiya ta Allah itikafin shi bai cika ba. Musamman in na alwashi ne, dole ya koma fauran ya zama cewa ya cika ya abin nan ne, wata ya cika alwashin nan ne. Sannan kuma yana cikin mubdilatul itikaf hita ba bisa ga ka'ida ba. To abin da ya higa duk wanda ya haka nan ya cika itikafin shi kamar yadda Allah ya ce cika tun da na goman ƙarshe. Amma inda wanda shi tun farko ya ƙayyade kwanuka, kaga bisa ga wannan magana ya ce shi kwana 9 zai yi, ran jajibir zai yi ta.
Ya ɗauka kwana 9 zai yi.
Wannan duk wasu su yi mana tambaya kan haka nan, to shikenan. Tunda ana itikafin kwana 1, kwana 2 har kwana 9 ana iya yi, amma dai bai zan na goman ƙarshe ba. Mai na goman ƙarshe sai rana ta faɗi in an jima. Da rana ta faɗi ya gama itikafi. Inda ne ya kwashe kayan shi yayi gida an gama. In ya bi maganar da ta ce mustahabbi ko shi alal istihbabi, ya kwana cikin masallaci ya tashi ya idi, amma ba wata alhorma itikafi gare shi. Don ya kwana cikin masallaci irin wannan lokaci sai ya tashi yana iya hita siyayya don ya dai gama itikafi. Da rana ta faɗi dai an gama itikafi.
Akramakallahu, to in akwai wani kira ko wani sako na ƙarshe da za a yi wa al'ummar musulmi musamman game da munasaba ta wa'annan lokuta da muke ciki, cikin 'yan mintota sai a gabatar.
To abu dai na farko, kira ga mutane a ɗabbaka ayar da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu adi'ullaha wa adi'ur rasul wa ulil amri minkum. Ya ku mu'minai, ku yi biyayya ga Allah da manzo da majibinta al'amari. Bisa ga fassara ingantatta, ulil amri su ne malamai da shugabanni. Ba shugabanni ɗaya ba, ba malamai ɗaya ba, da masu zartarwa da masu jagorancin addini. To duk inda masu jagorancin addini suka kira mutane bai kamata su saba ba. Sannan su kuma ma shugabannin addini, don Allah kada a yi son zuciya, wani ko don ya saba da wasu, ko don ya saba da wata ƙasa, ko kuma don yana hushi da masarautar sarkin musulmi, wani malami ya ce ya ɗauki mataki kaza, jefa mutane ne cikin wahala, kada a yi haka nan. Ita kuma wannan munasaba wadda a gabanmu, muna kira ga kowane musulmi da ya tabbatar da yanzu waɗanga awoyi da sun ka rage, mai yawa ma wani bai dace ba, yanzu ne zai dace cikin awoyin nan da muna cikin Ramadana, wanda daga wannan yini an gama Ramadana sai baɗi wanda Allah ya kai, domin amfani da wannan dama. Sannan ibadan nan tamu ta zakka kono mu tsare ta, sannan munasabobin idi mu bi su yadda ya kamata, mu gode ma Allah, mu kula da iyalanmu, mu kula da tsare-tsare da ta yi, kuma kada a yi saba ma Allah cikin lokutan idi, kada a haɗa maza da mata, a yi abin da shari'a ta yarda da shi, a yi ziyara, kada a zauna mutum ya ci shi ba ruwa ne da ziyarar kowa, babu a duk ya saba musu na a yi tabadulin ziyara da kyaututtuka da komai. Wannan shine abin da aka so a gwada godiya Allah. Wanda don ranar idi ya sa tsohin kayan zama ne, to shi bai gwada ya gode ma Allah ba. Allah ya kira shi ga liyafa yaƙi. Na'am.
Akramakallahu, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
To alhamdulillah.
Allah kuma ya karɓa mana ayyukanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.